Hajiya Najatu, an yi juyin mulki ƙasar Nijar, amma kafin a yi shi, wato an yi juyin mulki a wasu ƙasashe na Afirka ta Yamma, musamman ƙasar Mali da Burkina Faso da kuma ƙasar Gini, duka an yi juyin mulki. Yau kuma gashi ƙasar Nijar ita ma sati ɗaya da suka wuce, wato an yi juyin mulki. Kuma mun ji shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma wato sun haɗu a nan Abuja ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Tinubu, sun yi kira ga wato sojoji masu juyin mulki a Nijar cewa su gaggauta kwashe nasu inasu, su miƙa mulki ga shi shugaban da suka hamɓaras, wato shugaba Muhammadu Bazoum. Amma har yanzu ana nan ana ta kai ruwa rana, wato ba a samu tunkar, ba a samar mata hanci ba. To kamun mu zurfafa a cikin wannan shiri, yaya ke kike kallon wannan juyin mulki da aka yi a ƙasar Nijar?
Na farko dai ƙasar Nijar ba Najeriya ba ce. Nijar tana da ikon da za ta yi abin duk da ta ga dama a cikin ƙasarta. Ƙasarsu ce, in kuma yau duk abin da ya faru, Najeriya ba ta isa ta je ta yi mulki a cikin ƙasar Nijar ba. Su ƙasar Nijar sun fito, mutanen al'ummar garinsu sun fito sun nuna su sun amanna da juyin mulkin, sun ce ba su yarda da farar hular ba. So idan demokradiyya kana maganar zaɓi ne, su 'yan Nijar ga abin da suka zaɓa.
Amma ana cewa waɗannan da suka ce ba su yarda ba, wato kamar su sojojin ne suka ɗauke su a matsayin sojojin haya.
A'a, ai abin ya fi ƙarfin ka ɗauki dubbannin mutane a jihohi daban-daban, ya fi ƙarfin sojojin haya. Wannan ba irin ko lokacin da suke yaƙin neman zaɓe, su 'yan siyasa ba su tara mutanen da Nijar waɗannan sojojin suka masu goyon bayan mulki ba.
masu goyon bayan juyin
Kuma abin da mutum ai zai tambaya, shin me isa ma ake juyin mulki?
Na'am.
Me isa, me zai kawo soja ya shiga ya juyin mulki?
Wannan ita ce babban magana.
Shine babban magana. So me yake janyowa? Abin da yake janyowa, idan ka duba tarihin juyin mulki a arewa, a Afirka, abu biyu yana kawo juyin mulki.
Na'am.
Turawan mulkin mallaka, misali France, daga 1960 zuwa yau sai da ta yi juyin mulki ta karkashe shugabanni sau 60 A cikin Afirka.
a cikin Afirka. Shugaban ƙasa 60.
Sau 60 ta yi juyin mulki.
Ta yi juyin mulki, na'am.
Me yasa suke yi? Saboda buƙatar su ta sata ma'adanan waɗannan garuruwan, su sa wanda suka tabbatar da cewar zai musu abin da suke so. Ba yanzu yau in aka ce maka France, in aka ce maka an cire dukiyar francophone, wato ƙasashen Renon Faransa, to France za ta nan ta faɗi ne.
renon Faransa.
France duk shekara abin da take samu daga francophone tana samun dala biliyan 500. Kaga kana maganar triliyan 425 naira.
Na naira kenan.
Haka take samu Duk shekara.
duk shekara.
Saboda haka France dole ne in tana so ta ci gaba da rayuwa a matsayinta na ƙasar France, sai tana riƙe da masu mulkin da ke
ya zama ita ke faɗa a ji.
Ita take faɗa
a sha'anin mulkin waɗannan ƙasashen.
Yawa, kuma kar a manta cewar ita France fa da ƙarfin tuwo ta karɓi waɗannan garuruwan, da ƙarfin tuwo.
Wato kamun mu shiga, kamun mu je, kamun mu nisa cikin harkar France, bari mu dai dawo kan wannan juyin mulki na Nijar. A ƙasar Nijar dai tana kan turbar demokradiyya. Muhammadu Bazoum kuma yana shugabanci, zaɓaɓɓen shugaba ne, amma a can baya an ji shi da ra'ayin cewa yana so ya yanke hulɗa da Faransa. To kuma gashi sojojin nan sun zo su ma da zimmar cewa sun karɓi mulki ga Muhammadu Bazoum domin su ma suna so su yanke hulɗa da Faransa. Kuma sun faɗi cewa zamanin Bazoum wato mulkin yaƙi ci yaƙi can yawa, kamar babu ci gaba a ƙasar Nijar, kuma harkar tsaro ta ƙi ci gaba. Kuma mutane na ganin cewa harkar tsaro ai da ma hannun sojoji take, saboda haka idan ma ta ƙi ci gaba, sojojin Nijar su ya kamata a zarga, ba Muhammadu Bazoum ba. To in muka tsaya a cikin Nijar, za mu ce shin za a iya cewa sojojin nan sun karɓi mulki saboda su raba Nijar da mulkin mallaka na Faransa, ko sun karɓi mulki saboda kwaɗayin mulki? Domin idan an ce Bazoum shi ma yana so ya raba gari da Faransa, kuma sojojin nan suna son su raba gari da Faransa. To za a iya cewa me ya kawo juyin mulki kenan?
A'a, ai Bazoum gaskiya kusan ba gaskiya ya faɗa ba, saboda a lokacin da yake cewa zai yanke hurɗa Ai a Faransa ma ya je ya zauna aka yi kasafin kuɗin Nijar a wannan lokacin.
da Faransa. Eh, to ai wannan ka'ida ne, ai yana cikin ka'idojin da Faransa ta yi da ƙasashen.
Har haka ne, to kenan daman ba gaskiya yake faɗa ba. Ai ba za ka je gurin ubangidanka ka ce masa ina so ka bani yanci na ba. Yanci ba a taɓa yanci ba, ba na rago ba ne, ba a taɓa karɓan yanci.
Kwata shi ake.
Kata ake. Hakkinka ba wanda zai baka hakkinka salin alin, sai ka kwata. To ni magana.
To yanzu me ra'ayinki game da juyin mulkin nan? Yayi daidai ko kina ganin dai?
Ni babu ruwana da juyin mulkin Nijar.
Na'am.
Saboda shin gwamnati don me isa ake kafa ta? Ana kafa ta ne Dan jama'a, don ci gaban al'umma.
don jama'a.
Ka gane? To idan ci gaban al'umma, kowaye zai kawo musu ci gaba ya je ya kawo musu ci gaba ne a ra'ayina.
In ma soja ne, in fara
Ma kowane ne, in zai fitar musu da hakkinsu ya je ya fitar musu da hakkinsu, saboda ƙarya ake maganar demokradiyya. Ita kanta ECOWAS, shi kansa Tinubu, ƙarya suke akan maganar demokradiyya, don because yanzu ƙasashen da aka ce ma za a yi haɗakar da su a je a yaƙi Nijar ba demokradiyya suke ba. Misali, in ka ɗauki Togo.
Wato ƙungiyar ECOWAS.
Ƙungiyar ECOWAS.
Ƙasashen da ke cikinta.
Da suke cikinta, ba waye yake demokradiyya a ciki?
Na'am.
Babu wani wanda yake demokradiyya. In ka ɗauki Togo, ubansa, uban shugaban ƙasar yanzu sai da shekara 38 yana mulki. Shi yanzu ɗan wannan shi kuma shekararsa 17 yana mulki. In ka ɗauki Exactly.
Kuma shi ba zaɓensa aka yi ba.
To in ka ɗauki Senegal, yanzu halin da ake ciki, mutum 100 nawa aka kashe saboda Macky Sall ya ce sai ya yi tazarce. In ka ɗauki ƙasar Gabon, shekara nawa Omar Bongo ya tun 1967, yanzu ɗansa ya ɗauka. In ka ɗauki ƙasar Kamaru, yau Paul Biya ɗansa ne yake mulki, ya fi shekara 40, yanzu ma bai san inda yake ba, yana mulki. To a ce waɗannan yana faranshi, ɗansa na mulki, To a ce waɗannan wai su ne za su je su yaƙi akan demokradiyya.
Bai da lafiya, yana amma ɗan shi ya karɓa.
Ita kuma Najeriya da take gaba da gaba da shi Tinubu da yake gaba da, ai har yanzu yana kotu, har yanzu yana kotu.
Ana shari'ar zaɓe.
Shi ma yanda sojoji suke faɗan sun karɓi mulki, a haka aka yi masa. Ƙarfe 3n dare aka faɗa 'yan Najeriya cewar Tinubu ne shugaban ƙasa. To saboda haka idan kai ba maganar demokradiyya ba ce ta sa ake rigima tsakanin.
To me yasa ake rigima?
Sunana Alhaji Mati Yakubu, wanda aka fi sani da Malam na Ta'ala. Muddin wato idan Allah ya jarrabe ka da cuta irin ta kanjamau, HIV mai karya garkuwar jiki, kada ka kuskura ka bari imanin ka taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi dan ka yi ta shan magani baka warke ba. Ni nan ina ba ku tabbaci babu wata cuta a duniya da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauke ta bai sauke maganin ta ba, sai dai in kai mai fama da larurar kai ne baka sani ba, wanda kuma dama binciken masana a wannan ɓangaren shine zai fito da shi har ka sani. Don haka muddin in Allah ya jarrabe ka da larurar cuta, ka garzo cibiyar ba da magungunan musulunci ta Kashiful Alil don share muku kukanku da fargabar mutuwa ko yau ko gobe, saboda Allah da ya halicci rayuwa da mutuwa, haka nan kazalika shi ya halicci cuta kuma ya halicci maganinta. Don haka cibiyar nan tamu ta Kashiful Alil da kuke jin labarin ta da gani, mun yi bincike kuma Allah ya sanar da mu fahamin a dai ɓangaren matsalar wannan cuta mai karya garkuwar jiki. An gwada kuma an tabbatar kuma ya yi aiki akan mutane daban-daban, maza da mata.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza.
A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.